Assalamu alaikum masu sauraron mu. Barkanmu da wannan lokaci a cikin cigaban karatun littafin mai suna Duniya ta Amna na marubuciya Asma Baffa, wanda yake zuwa muku a cikin wannan channel ta mai suna Dandalin Hausa Novels, wanda ni Mama Hanif nake karanto muku. Ga sababbin zuwa wannan channel tamu, sai su danna mana subscribe tare da ƙararrawa don samun shirye-shiryenmu cikin sauƙi. Amna ce da Ahmad suna zaune take tambayar sa, "Yaushe za mu je Lagos ne? Kaga fa mu fi da ta haihu jibi suna, ya kamata mu je." Ahmad ne ya ce, "Ni wani suna kuma? Ki bari za mu je wani bitin sai na tafi da ke, ni da tawaga za mu je. Sai mu tafi da ku ku biyu. Amma sai nan da kwana 2." Amna za ta yi magana ya ce, "Ba na son jayayya fa. Allah ya kai mu," ta ce kawai. Bayan ya China ta yi wata 2 da haihuwa, tawaga ya sama musu admission shi da ita, amma shi dama NCE ne da shi. Digiri ya tafi, ita kuwa 'yar China fresh level 1 ta samu health education. Part time suke yi a private university, shi ma Gibson da Bash sun koma makaranta, sai Hafsa da Humaira. Nafisa, Amna da Sabira duk suna da digiri, ba su da matsala, kuma ba aiki za su yi ba. 'Yar China suna karatun sosai, babu ruwanta. Amna bata samu ciki ba sai da ta yaye ɗanta da watanni sannan ta samu wani. Ahmad sai murna yake, sai da cikinta ya tsufa sannan sauran ma suka samu ciki banda 'yar China. Wannan lokacin Amna mace ta haifo zuƙeƙiya. 'Yar China ta ce, "Alhamdulillah, Alim ɗina ya samu tasa." Siyama kuwa kafin ta yaye ta samu ciki, sai gashi ta haifi namiji. Sai daga baya duk tazarar ta ba su nisa Nafisa suka haihu su ma. Samira namiji, ita ma Humaira haka. Nafisa mace ce ta yi wa ɗanta ƙanwa. Hafsa mace ita ma ta sake haihuwa. Sai bayan ma yaran su sun shekara sannan ya China ta samu ciki. Ita sai da ɗanta ya shekara 3 sannan ta samu wani cikin saboda allurar da ta yi. Su ma sauran matan wannan karan duk family planning suka yi. Ahmad da ƙyar ya amince, sai da Amna ta dinga kuka sannan ya haƙura. Gab da za su gama sukul ya China ta sake haifo namiji kyakkyawa. Wannan lokacin ya China an sake zama babba, an ƙara nutsuwa, sai dai surutu da abin dariya sai wanda ya ƙaru ma. Gashi yake iya yi da wani tashe da take ji. Sunan ‘yar Amna Suhaila, sai ‘yar China ta sa wa nata Suhail, wai ko za a samu akasi Suhaila ta ki son Alim, sai ta so Suhail. Shikenan Ahmad da Amna ta bashi labarin target ɗin ‘yar China, ya dinga dariya ce, "Wallahi wallahi kuwa bashi zan yi in dai har yana so." Sai da ‘yar China ta yi 40 sannan tawaga ya yi mata kyautar mota ta sabuwa kan ta memiya, kasancewar karambani ‘yar China ya sa ta koyi mota wajen su Amna. Sai bayan sun nutsu suka sauke farali, daga nan kuma sai yawon zuwa Umara. Suna zaman su lafiya da yaran su gwanin ban sha'awa. Yalla ma an kai ta aikin haji da ƙaninta, yayin da Amna take waya da 'yan uwanta na wajen uwa da uba, sannan sukan ziyarci juna jefi-jefi. Abun gwanin burgewa sai wanda ya gani. Dadi sai hutu kawai yake yi, ba shi da matsala. Momi ma haka. Yau ranar auren Amna da Ahmad ne sake zagayowa, kamar yadda suka saba shirya 'yan ƙwarya-ƙwaryar fati a haɗaɗɗen gidansu, wanda gidan duk kusan shekara sai an canja masa fasali da furnitures ɗin ciki. Iya isu isu ya gayyata, ba wanda yake gayyata daga maza sai mata, dama haka suke zuwa su taya shi murna. Ga yaran su dagwai-dagwai sun sha gayu, sai wasan suke. Dukkaninsu kowa ka gani ya ɗauki uban wanka na kece raini. Shigar Ahmad da Amna ta musamman ce, wata maroon and white ɗin suit ya sa gwanin ban sha'awa. Amna ma kayanta wata gown ce fara da aka yi mata head da maroon, takalmi da purse ɗinta ma maroon. Ta sha make up na kece raini ka rantsewa aka ɗaura aure. An yi wani decoration a garden kusa da swimming pool gwanin burgewa. Ga kiɗa yana tashi sosai. Ga kek dan ƙareren gaske, su tawaga da matayensa an kashe wanka cikin shaddoji na kece raini. Matan wasu kuma lace suka saka da material. Siyama da mijinta ita ma sun zo. Ai China tana ta hoto. Ga kuma wani mai ɗaukan hoton na daban da aka kira. Girki ba irin wanda ba a shirya ba, kowa ka gani cikin nishaɗi. Bashi ne ya fara magana tare da buɗe taro da addu'a. Ahmad ya karɓi sifika ya fara magana.
Yau ce ranar da tafi kowace rana muhimmanci a wajena, ranar da Momi ta gano min matar aurena, ranar da aka yi min auren dole. Lokacin da muke tsaka da cin duniya, muna tunanin cutata aka yi, wanda ashe gata aka yi min ban sani ba. Mun yi faɗa, mun yi damba da matata, ina ganin tana takura min har ta gaji ta tafi ta bar min gidana. Ina murna ta tafi, amma kuma sai na sake haɗuwa da ita a hanya. Na ji ina son ta. Duk zaman da muka yi ban so ta ba, sai da na ganta a kwararo. Allah mai iko, kuma lokacin na faɗa kogin santa ina tsoron ta, ga santa zai kashe ni. Lokacin ina king ɗina, saboda ita na canja. Na canja shiga, na canja abubuwan da nake yi, na koma shiga ta kamala. Na haura katanga saboda ita, na siyar da citta saboda ita, na wanki saboda ita. Ni king na yi kuka dalilinta, sannan kuma ƙarshe ta zama silar shiryuwata, na koma mutumin ƙwarai. Wanda sanadin haka ya janyo duk abokaina su ma Allah ya sa suka shiryu, duk da cewa su hatsari ne silar da ya sa suka shiryu. Tafi aka yi da ƙarfi ana dariya da shewa. Ya ce, ‘yan uwana, abokaina, ƙawayen Amna, ina ji da ku, ina ƙaunar ku, sannan ina addu'a Allah ya sake haɗa kanmu, ya ba mu lafiya da tsawon rai. Ina tabbatarwa wata abotar ta fi ‘yan uwantaka. Suna ta tafi suka ce, ana tare king ɗinmu. Amna ita ma ta ƙwace speaker ta ce, my king dai. Suka ce, no, king ɗinmu. Amna ta dage ita dai ba za su ce king ɗinsu ba sai dai nata. Na ana dariya aka zauna aka dinga ciye-ciye da shaye-shaye. Sai tsokane-tsokane ake yi da ban dariya sosai, abin nasu gwanin ƙayatarwa. Momiwa ta waya ta bugo ta taya su murna. To alhamdulillah masu sauraro, sai mu ce Allah ya ƙare haɗe kan wayannan ‘yan uwa su Ahmad da su Amna, zumuncin su ya ɗore har abada. A nan muka kawo ƙarshen wannan littafi na mai suna Duniya ta Amna, na wannan marubuciya taku mai sa mu nishaɗi a koda yaushe, wato Asma Baffa. Da fatan Allah ya saka da alkhairi, Allah kuma ya ƙara haɗa mu a wani littafi na gaba. Ina mai jinjina ga miƙa saƙon gaisuwa ga masoyan wannan channel ta Dandalin Hausa Novels. Da fatan Allah ya bar zumunci ya kuma ƙara sada mu a lokaci na gaba. Ni ce taku kamar kullum Maman Halim nake muku fatan alkhairi.